Mafarkai guda huɗu alamomi ne da suke nuna ma'abucin wannan mafarkin ɗan wuta ne, na'uzu billah. Ubangiji, mu masoya Annabi alaihi salatu wassalam ne, a yi mana alfarmar mutuwa da imani saboda sirrin saduwarka da hadarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A mafarkai guda huɗu idan mutum yana yi, ishara ce da take nuna wato dan wuta ne, ko kuma ana masa gargaɗi, tahzirat ne da suke nuna wato akwai waɗansu ayyuka da kake aikatawa munana wanda wato hadarar Allah ta nema gargaɗi a ka ji tsoronta, ka daina aikata waɗannan munanan ayyukan. So yau abin da za mu yi magana akan sa kenan. A yi ƙoƙari a yi mana sharing na wannan bidiyon, a tuttura wa 'yan uwa. Idan baka yi follow ba, ka yi follow, ka yi like domin samun sababbin videos ɗinmu da kazarar mun ɗora. Nambar waya kuma da ku iya tuntuɓar mu don neman istihara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro, fassarar mafarki ko abin da ya shafi kulluwar mu'amala: 07066377291 6, 07066677916, ta hanyar WhatsApp ko kuma direct kira, amma ta hanyar WhatsApp ya ɗan fi sauƙin samun mu. So mafarki na farko shine mutumin da i mafarkin wato ya fada cikin wuta. Haka kurin mutum ya yawaita mafarkin yana yin sufa yana fada cikin wuta, ko kawai ya dinga ganin sa a cikin wuta. To wannan mafarki ne da yake bada labarin mutum, Allah da ya kyauta. Sai mafarki na biyu shine mutum ya yawaita mafarkin an tashi alkiyama. Mafarki na uku shine mutum ya yawaita mafarkin doki ja, jajayin dawakai. Wannan shi ma yana da alaka da abin da muka faɗa. Sai mafarki na wato huɗu shine mafarkin damo, mutum ya yawaita mafarkin damayi. Haka kurin ka yawaita mafarkin damo. Waɗannan mafarkai ne munana waɗanda ba a fi son mutum ya yi a rayuwarsa ba. Muna fatan Allah ya riskar da mu dukkanin alkhairi, imana alfarman mutuwa da imani. Assan Community and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a.